Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 2. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obama. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawa domin samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Jawahir ta ce kofi kawai, shi ma ya ce a kawo mai kofi ɗin. Kallon juna suka yi, suka yi murmushi, wanda a daidai lokacin jirgin su ya ɗaga domin zuwa Najeriya. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai wajen ƙarfe 2 jirgin su ya sauka a airport da ke Yola. Fita suka yi suka fara tafiya, yayin da security din shi ke zagaye da shi. Nan mutane suka gane shi, musamman matasa. Na aka fara ihu tare da ɗaukan shi hoto, yana ta ɗaga musu hannu haka har suka samu suka fita. Motoci ne makil a wajen, sojoji ne da 'yan sanda suka zo ɗaukan su da motoci na alfarma. Tare suka shiga mota ɗaya shi da Jawahir, sannan security ɗin shi suka shiga sauran. Hotel aka kai shi kai. Sun so su fara kai shi government house, ya ce a'a, su kai shi inda zai sauka, yana son ya huta. Hotel ɗin gaba ɗaya aka mishi booking, babu kowa a ciki sai su kaɗai. An zagaye hotel ɗin da jami'an tsaro, domin kuwa a ƙasar Spain ta ba da ajiyar M Samir ga gwamnatin Najeriya. Shugaban ƙasa da kansa ya sa gwamna ɗin Yola ya yi mishi komai da komai. Jawahir kan ba abun mamaki yake ta bata, ko da yake ba abun mamaki ba ne dan he is a biggest celebrity in the world. Wannan ba komai ba ne. Sai da ya Jawahir har ɗakin da za ta sauka, sannan shi ma ya shiga nashi mai kallon nata ɗakin. Yana shiga ya faɗa toilet don yin wanka. Ko da ya fito daga wanka, ya sa boxer tare da ɗaura jallabiya yi sallah. Ko da ya idar, cire jallabiyan ya yi, kwantawa yi don ya huta. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Ita ko Jawahir, tun da ta shiga ɗakin take jin ta wani iri. Na farko dai ba yunwa take ji ba dan ta ci abinci a jirgi, sannan ita ba rashin lafiya ba, ga dai ta nan ne dai. Wannan ne zuwan ta Yola na farko, duk da ya kasance garin iyayenta ne shi, amma bata taba zuwa ba. Sau da yawa takan rasa mai yasa iyayenta ba sa son ko da firan garin Yola a yi musu, musamman ma mom ta fi tsanan mahaifar tata. Lallai akwai wani abu, amma miyayyar ta yi yawa haka. Dan murmushi ta yi tare da faɗin maybe ma ba wani babban abu ya faru ba, suka ɗauki karan tsana suka sa mu garin tare da watsar da danginsu gaba ɗaya. Dama an ce Fulani na da riko. Tashi ta yi, ita ma ta yi toilet, ta yi wanka, sannan ta fito ta sa ƙananan kaya, riga da wando, tare da sa hijab ɗinta don yin sallar azahar. Bayan ta idar, ta ɗauko wayanta ta sa SIM ɗinta na Najeriya. Kamar jira ake kiran mom ɗinta ya shigo wayan. Kin ɗauka ta yi don ta san in dai ta ɗauka ta san tana Yola, sunanta sorry, amma da ta yi tunanin rashin faɗa wa mom ɗin nata zai iya ɗaga musu hankali su yi ta tunanin tana ina, don haka kiran na tsinkewa ta tura ma mom message kamar haka: "Mom, na dawo Najeriya, amma ki yi haƙuri, ina garin Yola, ni da M Samir muka zo. Mom, ki taya ni da addu'a, burina ya cika akan shi, duk da na san kina min." Tana gama rubutawa ta tura mata. Ko da saƙon ya shiga wayan mom, ihu ta saki ta da tafa hannu tana faɗin, "Lallai Jawahir yau ta wuce gonarta, ta nuna min ban isa da ita ba." Dad da ke zaune kusa da ita ya ce, "Haba Bilkisu, me haka? Mai kuma ya faru?" Kasa magana ta yi, sai miƙa mai wayanta ta yi, amsa shi ma ya karanta, sallati ya yi tare da faɗin, "Mai yasa Jawahir za ta yi haka?" Mom ta ce, "Dole in tafi Yola, ina tsoron kar tarihi ya maimaita kansa." Da kallonta ya tsaya yi tare da faɗin, "Koma dai miye, ki yi mata addu'a, sannan maganar zuwan ki Yola bai taso ba, zan je da kaina in ɗauko ta." Mom ta ce, "A'a, tare za mu tafi." Ganin yadda ta dage yasa ta faɗin za su tafi taron, amma gobe da safe. Mom ba dan taso ba, dan taso su tafi yau ɗin nan kar abin da take ɓoyewa ya fito fili. Washe gari tun ƙarfe 5 mom suka nufi airport, don mom ta matsa sosai. Ko da suka je airport din, sai da suka jira dan jirgin ƙarfe 7 zai tashi. Kallo ɗaya zaka ma mom ka san tana cikin tashin hankali. Yau ita ce za ta Yola, wanda akalla shekara 20 da wani abu da suka wuce rabanta da mahaifarta. Wani irin hawaye mai zafi ne ya zubo mata a ido. Shiga jirgi aka fara yi, su ma suka tashi suka shiga, nan aka fara rufe jirgi ya ɗaga zuwa garin Yola. Jawahir tun da ta yi sallan asuba ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga, gaba ɗaya tun jiya ba ta cikin Mai daɗi ta rasa dalili, ga gabanta da ke ta faman faɗi. Jin knocking ta yi, don haka ta tashi jiki a sanye ta buɗe ƙofar. Murmushi ya sakar mata yayin da ta lumshe ido don ƙamshin turaren shi ya bugan mata hanci, wanda yake ƙara sa ta da ji narkar mata da zuciya. Wani irin kyau ta ga ya ƙara yi mata sosai, duk da ba wai wani canji ya yi ba, hasali ma riga da wando ne jikinsa kamar kullun, ƙananan kaya duka. Babu wanda ya yi ma dan uwansa magana, sai ita ce ta yi ƙarfin halin faɗin "Morning." Bai amsa ba sai hannunta da ya kama suka yi ɗakin shi tare. Bayan sun shiga ya zaunar da ita, ido ya ƙura mata tare da faɗin, "Jawahir, mai ke damunki?" Daga kai ta yi ta kalle shi, daga ta ga shi ma ɗin ita yake kallo, don haka ta yi saurin yin ƙasa da kai tare da faɗin, "Babu komai kawai." Sai kuma ta yi shiru. Jin muryar shi ta yi yana faɗin, "Kawai me?" Ta ce, "Gabana ke ta faɗi, ban taɓa jin irin yanayin da nake ji yau ba." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ki yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kai ta ɗaga alaman to, sannan ya kalle ta tare da faɗin, "Za mu anguwan da dad ina ya faɗa min, tun da ba kya jin daɗi ki zauna mu je mu dawo." Kai ta girgiza tare da tashi ta ce, "A'a, tare za mu, duk inda za ka a cikin ƙasar nan ina tare da kai." Murmushi yayi tare da jan hancin ta, sannan ya ce, "Kin yi breakfast?" Kai ta girgiza alama a'a. Wayan da ke ɗakin ya kira ya faɗi abin da yake buƙata. Bai wani daɗe ba aka kawo abin da ya ce, tea da chips and egg aka kawo, tare suka ci sannan suka fita. Motocin da aka kawo su jiya nan suka shiga, inda Jawahir ta faɗa musu inda za su, ta ce Guyuk, in an je kuma a ce gidan liman. Kai tsaye direba ɗin suka nufi hanya. Hannun Jawahir na riƙe da na M Samir, yana kallon garin, yanayin garin ya mishi kyau. In ya ga abu bai gane ba sai ya tambayi Jawahir ta faɗa mishi. Da haka har suka iso anguwan. Babu laifi, anguwan na da kyau. Da tambaya har suka isa ƙofar gidan. Ko da suka isa, Jawahir ce ta fito ta ce bari ta fara shiga. Ya ce a'a, tare za su. Haka suka shiga cikin gidan. Babu laifi, gidan yana da kyau duk da ba wani girma gare shi ba. Sallama Jawahir ta yi, wata 'yar dattijuwa ta amsa ta ce, "Waye? Ku shigo." Bayan sun shiga, Jawahir ta ga tsohuwar fuskan ta ɗauke da gilas. Dam, ta ji gabanta ya buga da ƙarfi domin sak fuskan mom ɗinta, sai dai kuma wannan tsohuwa ce ita, ta girmi mom ɗinta sosai. Lokaci ɗaya ta shiga ruɗani. Muryar matan ne ya kasa Jawahir daga duniyar tunanin da ta faɗa, ta ce, "Sannun ku, ku ƙara so mana." Wani ƙaramin falo ta kai su wanda daga gani an ware shi don ajiye baki. Falon sai kamshin turaren wuta yake. Jawahir dai bin matar take ta yi da ido domin abubuwa ne fal a cikin ranta. Fita tsohuwar ta yi jim kaɗan sai ga ta da ruwa ta kawo musu, fiye wata mai sanyi, sannan ta zauna tare da faɗin, "Bismillah." M Samir kallon Jawahir yi wacce idan tana kan wannan tsohuwar. Kafin yayi magana ya ji matar na faɗin, "Sai dai ban shaida ku ba." Cikin harshen Hausa take magana. M Samir bai san mai take faɗa ba, don haka ya kalli Jawahir tare da faɗin ta yi mata bayani. Jawahir ta ce, "Da fatan mun same ki lafiya, Hajiya." Amsawa ta yi da faɗin, "Lafiya kalau." Sannan Jawahir ta ce, "Dama mun zo neman Kausar ne." Da sauri matar ta tashi tare da kallon Jawahir, lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka tana faɗin, "Mai ya kawo ku? Wa ya turo ku? Mai kuka zo yi nan? Mai yasa za ku tuna min da ciwon da yake zuciyata wanda ya kasa warkewa? Ko dai ku yan uwan Muhammad ne wanda ya bata min rayuwar yarinya? Ba zan taɓa yafe mai ba, shine mutum na farko da ya tarwatsa min ahalina. Ku tashi ku fita." M Samir dai bai san abin da ke faruwa ba sai kallon Jawahir da yake, amma ya ga kamar matar faɗa take, dan yadda take magana kadai ya isa ya nuna mishi hakan. Jawahir ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ba da wata manufa muka zo miki ba. Hasali ma dakata yar nan, ba na son jin duk wani abu da kuka zo da shi, ku tafi kawai ku bar ni." Jawahir ta ce, "Dan Allah ki saurare ni, wannan da kike gani dan Kausar ne kuma jikanki." Gaba ɗaya tsayawa ta yi tana kallon Jawahir alaman ban san yaudara. Kai Jawahir ta ɗaga mata tare da faɗin, "Yaron Muhammad ne wannan a gabanki, sai dai baya jin Hausa, yaren ƙasar su Spanish ko Turanci." Da sauri ta rungume M Samir tana kuka tare da faɗin, "Ina ka je wajen shekaru 20 da suka wuce? A ina ka rayu?" M Samir farin ciki ne far cikin satin da ya ga ta rungume shi, alaman sun yi nasara kenan. Kuma ya tabbata zai ga mom ɗin shi yanzu. Sakin M Samir ta yi, sannan ta kalli Jawahir ta ce, "Yar nan, faɗa min a ina ya taso?" Nan Jawahir ta fara bata labarin abin da ya faru wanda dad ɗin M Samir ɗin ya faɗa mishi, da yanda abubuwa suka faru a baya tare da sato shi da yayi har ya girma a wajen shi. Kuka ta kuma saki ta da faɗin, "Lallai Muhammad shine silan tarwatsa min dangina, amma babu komai, mun yi imani da kaddara wanda a wancan lokacin muka kasa fahimta." Shigowar su mom gidan yasa Jawahir da Suka fita, shi ma M Samir ya rufa musu baya. Jawahir ta ce, "Mom, Dad, me kuka zo yi na?" Mom kam kuka take, yayin da matar ita ma take kuka tana faɗin, "Bilkisu, dama kina raye?" Gaba ɗaya Jawahir ta shiga rudani sosai, don haka ta matsa wajen Dad ɗinta tana faɗin, "Dad, mai ke faruwa ne? Dama sun san juna ne?" Dad bai iya magana ba, balle ya iya bata amsa. Matar ta kamo hannun M Samir ta hada da na Hajiya Bilkisu ta ce, "Ga ɗanki nan, Bilkisu." Jawahir wani irin duhu ta gani da ya rufe mata ido, hannunta da ta ga tana faɗin, "Dama yayana ne, kai jini na ne, kai jini na ne, kai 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 mom ɗinmu ɗaya." Ash tip ta yi ƙasa sumamma. Da sauri suka yi kanta suna faɗin, "Jawahir." Musamman M Samir da ya fi kowa ruɗewa lokaci ɗaya, domin duk maganar da suke yi babu abin da ya fahimta, dan da Hausa suke yi, sai dai ya gane mom ita ce mom ɗin shi. Ruwa tsohuwar ta ɗibo ta fara yi ya fama Jawahir, amma ko motsi ba ta yi ba, don haka hankalinsu ya kuma tashi sosai. Da ya ƙarfin halin faɗin, "Mu kai ta hospital." Jin an faɗi hospital ya sa M Samir ya fahimta, don haka ya ɗauke ta cak suka yi mota ya shigar da ita, ya ce ma security ɗin shi su je hospital mafi kusa. Tafiya kaɗan suka yi suka isa wani asibiti inda aka emergency da ita domin ceto rayuwarta. Mom babu abin da take sai kuka tare da faɗin, "Jawahir, insha Allah babu abin da zai same ki." Kuka take sosai, gaba ɗaya ta kasa zama. Shi ko M Samir gaba ɗaya ya rasa mai ke mishi daɗi. Ganin irin kukan da mom take yi yasa ya nufe ta yana bata haƙuri. Lokaci ɗaya ta janyo M Samir ta rungume shi tana kuka mai cin rai. Yau ya kamata a ce ranar farin ciki ne a rayuwanta, amma kash, abubuwa sun jagule. Ga ɗanta Allah ya haɗa su, ga Jawahir asibiti rai a hannun Allah. Sun yi wajen awa ɗaya kafin doctor ya fito. Da sauri M Samir ya nufe shi yana tambayan ya jikin nata. Ya ce su je ofis ɗin shi. Bin shi suka yi har ofis doctor, sai kallon M Samir yake yana mamaki kamar ya san shi. M Samir ne ya katse shi da faɗin, "Doctor, ya jikin nata?" Doctor ya ce, "Mun yi iya ƙoƙarin mu, sauran sai a bar mu Allah." Dan har ta farka tana faɗin, "Ashe yayana ne shi, shikenan burina ba zai cika ba, nono ɗaya muka sha." Tana cikin faɗin haka ta ƙara suma, ko numfashi baya fita, amma yanzu mun sa mata oxygen, numfashin ya fara fita. Gaskiya tana cikin mugun damuwa wanda ba a so mutum ya kai irin shi, domin sai an yi sa'an gaske mutum yake tashi idan ya yi irin wannan abun. Ɗayan biyu ne, ko ta tashi da ciwon ɓarin jiki ko kuma zuciyarta ta buga ta mutu. Yanzu dai sai mu jira ta farka mu gani. Hankalinsu gaba ɗaya tashi. M Samir wani irin son Jawahir ya je yana shigan shi wanda bai taɓa jin irin shi ba sai a yanzu, amma yana ganin hakan a matsayin dan tana ƙanwarsa ne jininsa, wanda ya sai da doctor ya yi bayani ya fahimta, dan da Turanci ya yi. Ashe duk son da take mai, ashe yayanta ne shi. Lallai Allah mai iko ne, mai kuma yanda ya so. Mom zuciyarta cike take da damuwa. Dad ma kan ba a magana, dan ya fi kowa shiga cikin damuwa, domin yar lelen shi wacce ya fi so kaf yaran shi ita ce yau a kwance a gadon asibiti tana cikin yanayin rayuwa ko mutuwa. Gashi doctor ya ce babu tabbaci. Lokaci ɗaya ya kalli mom ya ce, "Anya ba za mu fitar da ita waje ba? Idan wani abu ya sami Jawahir ba zan iya juran ganin gani ba." Mom ta ce, "Ni ma haka nake tunani, mu yi magana da doctor ɗin." Ko da aka faɗa ma doctor, shawara ya ba su akan su yi haƙuri har zuwa gobe su gani, sannan ko da wajen suka kai ta babu abin da zai canza, tare da faɗin gwara ma su yi haƙuri su bar ta a nan. Dad ya ce bari dai su ga zuwa goben, tare da tambayan doctor za su iya ganin ta. Ya ce eh, su shiga, amma kar su dame ta da hayaniya. Shiga suka yi ɗakin gaba ɗayansu. Tana kwance akan gadon ɗakin, an sa mata oxygen, baka jin ƙaran komai sai na oxygen ɗin da ƙaran AC, duk da AC a kunne yake. Jikinta babu abin da yake sai zufa. Lokaci ɗaya fuskan ta yi fayau, ta yi rama kamar wacce ta yi ciwon kwana kwana 2, bakin ta yi fari. Mom ta kalli da cikin kuka tana faɗin, "Kalli yadda ta koma yanzu. Yanzu anya Jawahir ba mutuwa za ta yi ba? Na shiga uku ni Bilkisu." Kuka ya ci karfinta sosai. Dad ya ja ta suka fita. M Samir shi ma kukan yake tare da share mata zufan da ke goshinta. Jikinta ya yi wani irin ɗumi, gashi kuma kaman babu jini yanda ya ji jikin nata ya yi wani irin tashin hankali ya kuma shiga tare da faɗin, "Wani irin ciwo ne haka lokaci ɗaya?" Kallon fuskan ta ya ga ta yi haske, ta yi fayo. Gaban shi ya faɗi tare da faɗin, "No, zaki rayu, my sister." Kuka ya saki sosai.
Jawahir kam ko motsi ba ta yi. M Samir iya tashin hankali ya shiga, gaba ɗaya ya fita cikin hayyacinsa. Mom ce ta shigo ɗakin, domin a lokacin ana ta kiran sallar la'asar. Kama hannun shi ta yi wanda ya riƙe na Jawahir da shi. Dagowa yayi da sauri wanda yake zargin Jawahir ɗin ce, amma sai ya ga saɓanin haka. Mom ce cikin kuka take mai magana cikin harshen Turanci, ta ce, "Ka je ka yi sallah." Bai yi magana ba sai tashi da yayi ya fita don yin sallah. Haka su mom suka yi ta zama, amma shiru, bata farka ba. Abin ya dame su sosai, gashi har wajen ƙarfe 5 yanzu, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Mahaifiyar mom ce ta ce, "Ni kan Bilkisu, ita ma wannan ɗin yarinyar ki ce?" Mom za ta yi magana ta ga kamar Jawahir tana motsi. Da sauri ta nufe ta tana kiran sunanta tare da faɗin, "Jawahir." Ganin idon Jawahir ɗin a buɗe yasa ta furta "Alhamdulillah." Da sauri ta fita. Lokacin su Dad na waje da M Samir. Dad na ganin ta ya ce, "Bilkisu, lafiya kuwa?" Ta ce, "Ta farka, zan kira doctor ne." Dad ya ce, "Bari in kira shi." M Samir da mom suka koma ɗakin. M Samir suna shiga ya nufe ta, ganin shi yasa ta sakar mishi murmushi, amma ta kasa magana. Shi ma ya kasa furta mata komai sai murmushi da yake ta sakar mata shi ma. Doctor ne ya shigo ɗakin wanda ya sa ma M Samir barin wajen, amma ta riƙe mai hannu alaman ya tsaya. Doctor ganin haka ya murmushi tare da faɗin, "Lovers." Matsawa doctor ɗin yayi ya fara duba duba ta, tambayan ya fara yi amma bata bashi amsa, amma bata bashi amsa da baki, sai dai ta ɗaga mishi kai ko ta girgiza mai kai. Hankalinsu ya tashi sosai ganin ta ki magana. Dad ya ce, "Doctor, mai yasa bata magana?" Doctor ya ce, "Ni ma abin da nake son sani kenan, amma kar ku damu, za ta yi." Doctor ya ce, "Amma alhamdulillah, jikin da sauƙi. Na yi mamaki da ta tashi ba tare da wani matsala ba. Gaskiya ku ƙara gode wa Allah." Dad ya ce, "To doctor, ni yanzu magana kawai nake so ta yi." Doctor ya ce, "Madam, ki ce wani abu please." Ido ta lumshe alaman kar ma ya dame ta. Mom ta matso kusa da ita tana faɗin, "Jawahir, please ki yi magana." Bude ido ta yi ta kalli mom, lokaci ɗaya hawaye ya zubo mata, sannan bakinta ya fara rawa ta ce, "Mom." Kowa ya kura mata ido. Ta ƙara matsa hannun M Samir, sannan ta ci gaba da faɗin, "Mom, M Samir ɗanki ne na cikinki? Mom, dan Allah ina son sanin, an ce sunan mom ɗin shi Kausar, ba sunan ku ɗaya ba. Mom, dan Allah ki faɗa min me ke faruwa. Wallahi mom, ban san mai yasa na tashi ba, amma haka Allah ya tsara. Dan Allah mom, ki faɗa min me tsakaninku, ko zuciyata za ta samu salama da karaɗin da take yi a halin yanzu." Mom kuka ta fara yi tare da faɗa, "Jawahir, zan faɗa miki komai kamar yadda kike son ji, duk da ban so faɗa miki ba, amma ina son in kin san gaskiya kar ki juya min baya, kar ki guje mu, duk rintsi duk wuya." Tuna baya, garin Yola gari ne na Fulani. Mu uku ne iyayenmu suka haifa a duniya, ni ɗaya ce mace a wajensu. Yayyina maza ne, yaya Abubakar, sai yaya Abdullahi, sai ni Bilkisu wacce na ci sunan kakata ake ce min Kausar. Mahaifina Malam Kabiru shine limamin anguwanmu, mutane suna girmama shi. Mahaifiyata kuma Nafisa, muna kiranta da Adda, ita ɗaya ce wajen mahaifinmu. Duk wani gata da ɗan gata yake samu suna nuna mana, duk da a lokacin ba a karatun boko. Ba wai ba a yi ba ne, a'a, ana yi, sai dai ba a bashi muhimmanci ba. Mahaifina ko da haihuwa aka yi, kasancewan shine liman, shine yake raɗa ma yaro suna, sannan komai mai gari zai yi sai da sanin shi. Tunda na taso nake tallar nono, domin wannan ɗabi'an Fulani ne, musamman wanda suke ƙauye. Akwai wani ɗan mai gari wanda yake so na, baya ji sosai, gashi kashe mutum a wajen shi ba komai ba ne. Sannan iyayena tun ina karama suka bashi ni, da irin tasu al'adan yake, ana haifanki za a yi kamunki a ba ma wani ke, ma'ana an yi miki miji tun kina karama. Gashi kuma ko da ba kwa son juna ba ku isa ku karya alkawari ba. Tunda na taso na tsani Awwal, gashi yana bala'in sona, ko ya zo wajena bana wani bashi fuska. Akwai wani ma'aikata da nake kai nono inda na haɗu da Muhammad, mahaifin Samir. Lokaci ɗaya muka saba har ya fara koya min Turanci. Daga baya fara sona, ya samu mahaifina akan yana sona, inda ya nuna mishi ba zai haɗa zuri'a da farin fata ba, wato bature ba. Bai fito ya faɗa mishi an yi min miji ba, babu yanda bai yi ba, amma mahaifina ya ƙi. Irin son da ya muke ma juna, wata rana na je wajen shi don saboda shi gaba ɗaya aka hana ni tallan nono. Na sata jiki na je inda muka ci kukanmu har ya kai da ya fara man haƙuri yana share man hawaye. Sanadin da shaidan ya rinjaye mu. Kuka ta saki sosai sannan ta ci gaba.
Mun aikata saɓon Allah. Tun da na tafi ban ƙara fitowa ba har sai da aka gano ina da ciki. Hankalin iyayena ya tashi sosai, nan suka yi ta buguna tare da yayyina, inda suka ce in ban faɗi wanda ya min ba sai sun kashe ni. Jin na ƙi magana suka ce wallahi zuwa dare in ban faɗa ba sai an jefe ni. Gashi kowa a gidan lokacin ya share ni, babu mai jin tausayi na. Haka na sata jiki na samu Muhammad nake faɗa mishi abin da ya faru. Maimakon in ga yayi faɗa sai daga hannu yayi yana godiya tare da faɗin, "Rabo, rabo, lallai ko ba ta hanyar aure ba, inda rabo sai an samu." Kuka na fara mishi akan ya bar garin dan wallahi za su iya kashe shi. Da farko ya ki yarda, sai da ƙyar ya amince, dan sai da na mishi alƙawarin ba za a zubar da cikin ba sannan ya bar ƙasar gaba ɗaya. Haka na koma gida, iyayena suka ƙara rufe ni da duka kamar za su kashe ni, wai na ɗauko musu abun kunya, in ban faɗi waye min ba sai sun kashe ni. Da na ji wuya tare da tunanin Muhammad ya bar ƙasar ma yasa na faɗa musu wanda ya min. Sun shiga tashin hankali sosai. Gashi an je inda yake aiki an ce ya bar ƙasar. Hakan iyayena suka ce a zubar da cikin. Na ki yarda. Babu irin abin da ba a yi ba, amma cikin ya ki zubewa. Har yan gari suka san labarin abin kunyan da na aikata. Ko waje bana fita don gori da zagi. Abin ba ni ɗaya ba, har ta iyayena ana musu gori, wanda hakan yasa aka cire mahaifina daga liman aka ba ma wani. Abin ya ma mahaifina ciwo, wanda hakan yasa kaf 'yan gidanmu suka ƙara tsanana, har gwara adda tana tausaya min in babana baya gida. Ana haka har na hayu cikin rashin gata, har na yi 40 cikin ɗakin datti nake kwana da yaro na. Kwanan shi 41 a duniya na neme shi na rasa. Na aka ɗauka mahaifina ne ya kashe yaron ya ɓoye. Aka tsane mu a garin da kyara da zagi, wanda mahaifina ya yi zuciya tare da faɗin in bar gidan, sannan in na ƙara zuwa mai gida Allah ya isa bai yafe min ba. Babu irin haƙurin da ba adda bata bashi ba, amma ya ce in ta ƙara magana a bakin aurenta. Haka tana gani na tafiyayyi na su ne masu ƙara zugawa, wai na ɗauko musu abun kunya, ba sa iya shiga cikin mutane. Haka na bar gidan cikin dare, ban da kuɗi, ban da kowa. Duk wannan abin da aka man ban damu ba kamar rashin yaro na wanda nake gani kamar mahaifin nawa ne ya ɗauke shi da gaske ɗin. Gaba ɗaya na ƙara tsanan zaman ƙauyen ma tare da faɗin gwara da aka kore ni ma. Haka ne ta tafiya cikin dare har na bar anguwanmu, inda ina cikin tafiya ne cikin sauri saboda tashin hankali, ko gajiya ban yi ba, wata mota ta rugo a guje saura kaɗan ta buge ni. Allah ya taimaka mutumin ya fito yana faɗin, "Haba baiwar Allah, me haka? Ba kya duba hanya? Gashi cikin dare, ina zaki?" Nace duniya zan shiga. Yace, "Subhanallah, haba baiwar Allah, mai yayi zafi haka?" Kuka na saki tare da bashi labarin abin da ya faru. Ya tausaya min sosai, inda ya ce in shiga motar shi muje. Ban musa ba, na shiga, sai na ga ya nufi anguwar mu direct gidan mai gari muka je, inda yayi in fito na ki. Haka ya shiga. Jim kaɗan sai ga mai gari da mutane sun fito, inda aka sa na fito dole. Mai gari ya ce, "Wannan yar iskar zaka aura, bawan Allah, ko dai kai ne ka mata ciki?" Ya ce, "Wallahi ko ɗaya." Nan aka tura aka kira mahaifina. Bayan ya zo ya gani, ya ce baya ƙaunar gani na. Mai gari ya ce yanzu nan aka mishi bayani, inda ya ce shi ba mahaifina ba ne, ya sallama ni, zan iya yin duk abin da na ga dama, tare da faɗin har abada baya buƙatar gani na. Haka mai gari ya ɗaura mana aure da mutumin da ba a san ko waye ba. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai gobe za mu ci gaba da jin wannan labarin mai cike da abin al'ajabi. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.